Yunƙurin cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran ya shiga wani muhimmin mataki. Washington na cewa tattaunawar na gudana yadda ya kamata. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai kyakkyawar yiwuwar cimma yarjejeniya. Kuma a yanzu haka masu shiga tsakani suna ci gaba da kai komo a manyan birane daban-daban. Wanda duka wannan yana faruwa ne kafin wa'adin tsagaita wutar ya cika. Sannan wata sabuwar alama ta sake fitowa daga fadar White House, wanda ta ce a yanzu haka ana tattauna yiwuwar gudanar da zagaye na biyu na tattaunawar ido da ido. Kuma idan hakan ta faru, akwai yiwuwar a sake gudanar da ita a Islamabad. Ku saurari wannan. Kun ji daga bakin mataimakin shugaban kasa kai tsaye da kuma shugaban kasan kansa a wannan makon cewa wannan tattaunawa na haifar da ɗa mai ido, kuma za a ci gaba da yin ta nan ba da jimawa ba. Na kuma ga wasu rahotanni game da yiwuwar yin tattaunawar ido da ido. Ina mai nanatawa, ana yin waɗannan tattaunawar, amma babu wani abu a hukumance har sai kun ji daga gare mu nan fadar White House. Amma muna da ƙwarin gwiwa kan yiwuwar cimma yarjejeniya. Don haka a yanzu Washington tana nuna cewa akwai kyakkyawar yiwuwar gudanar da zagaye na biyu. Shugaban Amurka Donald Trump ma ya tabbatar da hakan. A wata hira da aka yi da shi ya ce yarjejeniyar zaman lafiya da Iran abu ne mai yiwuwa ƙwarai da gaske, kuma za ta iya faruwa kafin Sarki Charles ya ziyarci Amurka a ƙarshen wannan watan. Amma har yanzu babu wata rana a hukumance da aka sanar. Sai dai amma duk da fadar White House tana magana kan zaman lafiya, tsarinta na sanya matsin lamba bai tsaya ba. Takunkumin da dakarun ruwan Amurka suka kakaba wa tashoshin jiragen ruwan Iran suna nan daram. Sannan Washington tana shirin aikawa da wasu dakarun zuwa yankin bayan sanar da wasu sababbin takunkumi. Amurka ta ce tana son ƙara tsananta raɗaɗin tattalin arziki kan Iran. Za ku ji ƙarin bayani game da wannan nan ba da jimawa ba. Amma yanzu bari mu koma kan wata sabuwar dabarar Trump ta yin tattaunawa tare da ci gaba da sanya matsin lamba matuka kan Iran. Wanda ko a jiya ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta sake nanata wannan sako. Sakataren yaƙin Amurka, wato Pete Hegseth, ya yi wa 'yan jarida ƙarin bayani inda ya ce dakarun Amurka a shirye suke su gaba da ayyukan yaƙi nan take. Ku saurari wannan. Kamar yadda masu tattaunawar mu suka faɗa, ku Iran kuna iya zaɓar makomarku mai haske, sannan kuma kuna iya zaɓar mai duhu. Sai dai muna fatan za ku zaɓi gadar zinare domin al'amuranku na cikin gidan Iran. A halin yanzu kowanne irin lokaci za a ɗauka, za mu ci gaba da wannan killacewar. Za mu ci gaba da yin killacewar mu mai nasara, amma idan har Iran ta yi zaɓi mara kyau, to za su fuskanci killacewa da kuma bama-bamai da za su riƙa faɗowa akan ababen more rayuwa, lantarki da kuma makamashi. Sannan rundunar sojojin Amurka ta ce dakarunta a shirye suke su fara ayyukansu a kowanne lokaci. Ga abin da suka ce: Kamar yadda sakatare ya faɗa, ina so in jaddada cewa a ɗan wannan lokacin da aka dakatar da dakarun haɗin gwiwa na Amurka, yanzu sun sake shiri domin sake komawa manyan ayyukan yaƙi a kowanne lokaci. Wanda a yanzu za mu iya cewa tattaunawar na ci gaba, amma barazanar amfani da ƙarfin soja ma tana nan. A halin da ake ciki kuma, masu zirga-zirgar diflomasiyya suna ci gaba da kai komo. Babban hafsan sojin Pakistan Asim Munir ya isa birnin Tehran a shekaran jiya, wanda bayan tattaunawar ne Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa na X inda ya ce ƙudurinmu na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yaƙin yana nan da ƙarfinsa, kuma muna tarayya a kansa. Sannan Asim Munir ya gana da wasu jami'an a Tehran, wanda suka hada da kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Ghalibaf. Sannan a daidai wannan lokaci na ziyarar ne shi ma Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ziyarci ƙasar Saudiya. Ya gana da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman a Jidda a jiya. Kuma dukkan ɓangarori biyun sun tattauna hanyoyin ciyar da tattaunawar Amurka da Iran gaba. Wanda bayan wannan tattaunawar ne Firaministan Pakistan ɗin ya zarce da ziyararsa zuwa ƙasar Qatar. Wanda duka wannan suna cikin wani ɓangare na ziyarar kwanaki 4 a yankin ƙasashen Larabawa. A Doha ya gana da sarkin Qatar, kuma a zangonsa na gaba zai gana da shugaban ƙasar Turkiya. Rahotanni na cewa ana sa ran ministocin harkokin waje na Turkiya, Pakistan, Saudi Arabia Da Masar za su haɗu a Antalya a ƙarshen wannan mako, don haka ya zama tuntuɓar juna na ƙaruwa a tsakaninsu. Kuma rahotanni sun nuna cewa jami'an na fatan wannan tattaunawar za ta taimaka sosai wajen tabbatar da gudanar da zagaye na biyu na tattaunawa ko kuma samun ƙarin lokacin tsagaita wutar ta yanzu. Ku saurari wannan. Yana da matuƙar muhimmanci ɓangarorin su ci gaba da kiyaye alkawuransu na tsagaita wuta. Mataimakin Firaminista ya kuma nuna cewa Pakistan ta kasance kuma za ta ci gaba da taka rawa wajen sauƙaƙa tattaunawa da mu'amala tsakanin ƙasashen biyu a kwanaki masu zuwa. Sai dai yana da kyau mu tuna da cewa manyan bambance-bambancen suna nan. Zagayen tattaunawar ta farko ya rushe warwas saboda waɗansu dalilai, kuma wannan rigingimu har yanzu suna nan akan teburin tattaunawa. Zuwa yanzu babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine batun shirin nukiliyar Iran. Wannan lamari na ci gaba da mamaye tattaunawar. Ita Washington tana son tsauraran matakai, Tehran kuma tana son aminci da kuma haƙƙoƙinta. Sannan wannan matsaya ta Iran ta sha nanata ta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ku saurari wannan. Saboda haka a yanzu da yaƙin ya riga ya faru, tattaunawar da za ta biyo baya ya kamata ta zama wacce za ta amince da haƙƙoƙi da kuma bukatun al'ummar Iran a cikinta. Idan har aka amince da waɗannan bukatu da kuma waɗannan haƙƙoƙi na Iran, waɗanda su ne halattattun haƙƙoƙin kowace al'umma, kuma aka mutunta mutuncin Iran, a ɗabi'ance tattaunawar za ta iya haifar da ɗa mai ido. Amma idan aka ci gaba da kasancewa yadda aka saba, wato dogaro da yaudara da kuma rashin cika alkawari da gaza bin tsare-tsare da sharuɗan da aka gindaya, to fa su sani ba za a taɓa samun nasara ba. Don haka a yanzu za mu iya cewa Tehran ta ce a shirye take ta tattauna, amma akan sharuɗan da take ganin na adalci ne. Sai dai kuma a nan ne komai ya tsaya cak. Domin akwai wasu rigingimu game da mashigar ruwa ta Hormuz, sassauta takunkumi da kuma biyan diyya kan asarar da aka yi a lokacin yaƙi. Wanda a gaskiya a yanzu za mu iya cewa akwai saƙonni masu cin karo da juna game da wannan tsagaita wutar. Rahotanni sun ce duka ɓangarori biyun sun amince da tsagaita wutar, amma sai dai akan sharuɗan ne matsalar. Ana kuma sa ran wannan tsagaita wuta mai rauni za ta ƙare nan da kwanaki 5, wato 22 ga watan Afrilu. Kuma fadar White House ta musanta cewa ta mika buƙatar sake tsagaita wutar a hukumance. Ku saurari wannan. Eh, na ga wasu rahotanni a safiyar yau suna cewa wai mun sake gabatar da bukatun tsagaita wuta a hukumance. Wannan sam ba gaskiya ba ce. Za mu ci gaba da kasancewa tsundum a cikin wannan tattaunawar, amma zuwa lokacin da aka bayar domin tsagaita wutar. Don haka yanzu za mu iya cewa yarjejeniyar za ta iya ɗaurewa, amma babu abin da ake da tabbacin zai ci gaba da kasancewa a yadda yake. Sannan kuma yankin yana ci gaba da kasancewa cikin ruɗani da fargaba. Iran ta yi kashedin cewa za ta iya kawo cikas ga kasuwancin duniya a mashigin Gulf, tekun Oman da kuma tekun Maliya, wato Red Sea, idan har Amurka ta ci gaba da killace tashoshin Iran. Ku kalli wannan, idan har makiya da kuma 'yan ta'addan Amurka suna neman ci gaba da zartar da matakinsu wanda ya saba wa doka na ƙaƙaba killace tekun yankin tare da haifar da rashin tsaro ga jiragen ruwan kasuwanci da na dakon man fetur na Iran, su sani wannan mataki nasu zai iya kasancewa wani sharan fage ne na keta yarjejeniyar tsagaita wuta. Kuma ƙwararrun dakarun sojan Iran ba za su bar duk wani jigilar kaya zuwa ciki ko wajen ƙasar ya ci gaba a tekun Farisa, wato Persian Gulf, tekun Oman har ma da tekun Maliya. Idan kuma mu koma cikin Iran, akan titunan Tehran jama'a suna ci gaba da nuna rabuwar kawuna. Wasu na son tsagaita wuta, wasu na son a ɗauki fansa tukunna. Wannan na cewa dangane da yanayin da ake ciki, na yarda da tsagaita wuta idan ba za su manta da bukatun al'ummar Iran ba. Kada su yi ƙoƙarin matsa mana lamba, sannan kada su karya alkawarinsu, kada kuma su saba wa yarjejeniya. A nawa ra'ayin, tsagaita wuta sam ba abu ba ne mara kyau, har ma yana da fa'ida ga al'ummar Iran. Wannan kuma ya ce, gaskiya ni ban fiye goyon bayan tsagaita wuta ba, har sai an ɗauki cikakkiyar fansa ga waɗanda aka kashe. Idan kuma muka koma ɓangaren Isra'ila da kuma Lebanon, jiya shugaban Amurka Donald Trump Ya ce ƙasashe biyun za su yi magana a jiya. Ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, wato Truth Social. Amma sai dai Lebanon ta ce ba ta da masaniya kan duk wata tuntuɓar juna ta wannan fuskar. Sai dai wasu rahotannin na nuna cewa shugaban ƙasar Lebanon ya yi magana da shugaban Amurka Donald Trump, har ma ya gode masa saboda ƙoƙarinsa na ganin an samu tsagaita wuta tsakanin Lebanon da kuma Isra'ila. Wanda daga baya shugaban Amurka Donald Trump ya sake wallafawa a kan shafin nasa na Truth Social, inda ya ce Isra'ila da Lebanon sun amince da tsagaita wuta na tsawon kwanaki 10. Ana sa ran tsagaita wutar za ta fara aiki yau da yamma agogon Amurka. Sai dai da fara akwai rahotannin da ke cewa shugaban ƙasar Lebanon ya ƙi yin magana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Duk da haka, Trump ya ce ya yi magana da duka ɓangarori biyun. Amma damuwar Lebanon na iya kasancewa saboda abin da ke faruwa a zahiri a cikin ƙasarta, duba da yadda har yanzu hare-haren Isra'ila suke ci gaba a ƙasar. Wanda ko a jiya kafin wannan sanarwar, hare-hare sun fada a birnin Nabatieh wanda ke kudancin ƙasar. Sannan ita ma ƙungiyar Hezbollah ta yi iƙirarin cewa ta kai hare-hare fiye da guda 10 a arewacin Isra'ila. Don haka a yanzu, duk da cewa ana maganar diflomasiyya, har yanzu ba a ajiye makamai ba. Benjamin Netanyahu ya ce manufa ta farko ta tattaunawa da Lebanon ita ce wargaza Hezbollah. A tattaunawar da muke yi da Lebanon, akwai manyan manufofi guda biyu. Na farko, wargaza Hezbollah. Na biyu kuma, wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa. Zaman lafiya da aka samu ta hanyar yin amfani da ƙarfi. Don haka yanzu za mu iya cewa abubuwa sun tsaya cak a yau, kuma alamun da ke fitowa suna nuna kyakkyawan fata. Amma ainihin jarabawar tana gaba. Shin Washington da Tehran za su iya mayar da wannan tuntuɓar ta zama kyakkyawar yarjejeniya, ko ko za mu sake jin ƙarar kugin makamai ne? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.